Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsayuwar Wata wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Da dare ya kai yarinyar ɗakin zaure, ya shimfiɗa mata buhu ta kwanta, sannan ya rufe mata ƙofa. Kasancewar lokacin damina ne, farkon dare, bakin hadari ya haɗu, nan take ya fara zubar da ruwa. Salamatu ta fito kwance dabbobinta da take kiwo. Tana kwance su daga turken ta nufi ɗakin zaure da gudu, saboda a can ake saka su duk lokacin da ake yin ruwan sama. Shaf ta manta da yarinyar nan, balle ta tuna tana cikin ɗakin. Ta buɗe ƙofar, dabbobin suka shige, sannan ta janyo musu ƙofar ta koma ɗakinta ta kwanta. Cikin barci suka fara jin kukanta. Cikin wata zazzakar murya tamkar ana busa sarewa. A firgice suka fito har suna ture juna saboda mamakin daga ina zazzakar muryar nan ke fitowa. Shazali ne yayi ƙarfin halin isa bakin ɗakin zauren inda yake jiyo sautin ta yana tashi. Saboda ruwan ya ɗauke, garin yayi shiru, babu motsin komai sai muryarta da ke tashi. Da sanda ya fara tura ƙofar a hankali tare da dallare ɗakin da fitilar hannun da ta sha sabon zubi. Babu shiri ya zaro ido saboda hango yarinyar a tsakiyar dabbobi, tinkiya a saman kanta tana zararo mata fitsari a fuska. Cikin zafin nama ya faɗa ɗakin ya kora tinkiyar ta bar wurin, sannan ya miƙar da ita tsaye, amma har lokacin ba ta daina rera kukanta ba. Jikinsa yana rawa ya fito da ita yana rarrashinta. Bokitin ruwan da aka tara ya nufa, ya tsunduma hannunsa a ciki ya kandamo ruwa, ya wanke mata fitsarin tinkiyar da ya jiƙa fuskarta. Sannan ya saka hijabin da ke jikinta ya goge mata fuskar. Salamatu ta saka kafa ta ture bokitin ruwan ya zube. Cikin tsiwa ta ce, "Haba Shazali, hannu fa ka saka mana a cikin ruwa ka wanke mata fuska. Tinkiyar ki ce ta yi mata fitsari a fuska fa." Ya faɗa yana kallanta. Ta ce, "Daɗin abin dai kai za a fara rufawa asiri ba wani ba. Sunan tana tawa ne, amma kai za ka fi kowa ruwa da ita. Dan da ban turke ta ba, dole ka je ka nemi dabbar da zaka yanka min idan na haihu." Yace, "Yanzu dan Allah me ya kawo wannan maganar a cikin daren nan kuma?" "A'a, tuna maka na yi idan ma ka manta. Domin akan wannan yarinyar wallahi ba za mu taɓa daidaituwa ni da kai ba." Tana ƙare faɗin hakan ta juya tana ƙoƙarin shigewa ɗakinta. Ta juyo da sauri ta dawo kamar wacce ta tuna wani abu ta ce, "Kar da ya ce min muryar nan da na jiyo ta yarinyar nan ce." Ya ce, "Ita ce mana." Abin da ya faɗa kenan cikin sanyin jiki. Tagumi ta yi cike da mamaki ta ce, "Lallai ma, ina ma yadda take da zaƙin murya haka fuskar ta take da kyau, kuma a ce ba ta da kusumbi, tabbas da ta mori rayuwar zaman duniya da wannan murya, amma yanzu kam an zo a wahala kuma za a koma lahira a wahalce." Sai kawai Shazali ya girgiza kai sannan ya bar wurin riƙe da hannunta. Ƙoƙarin shiga ɗakin ta yake yi, ta yi hanzarin shan gabansa tana faɗin, "Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka shigar min ɗaki da yarinyar nan ba. Ko tsayuwar nan da nake yi yanzu ƙarfin hali ne kawai, saboda wani mugun aman da ke ƙoƙarin taso min ina danne shi akan masifaffen warin da ke fita a jikin yarinyar nan." Bai ce da ita komai ba, ya ja yarinyar ya kai ta bakin ƙofar ɗakin su Amina, ya shimfiɗa mata tsohuwar babbar rigarsa ya kwantar da ita. Sannan ya ɗauko wasu tsumma ya rufa mata a jiki saboda sanyin damunan da ke shiga jiki a lokacin. Yayi hakan ne kawai don kada ya shigar da ita cikin ɗakin ta ƙara yi masa wata sabuwar masifa. Kiran farko aka fara yi a masallatan da ke cikin unguwar, hakan yasa yayi alwala ya fice ba tare da ya jira kiran assalatu ba. Bai dawo gidan ba sai da aka idar da sallar asuba, sannan ya dawo. Bai ce da Salamatu komai ba, ya tayar da yarinyar nan daga nan nauyin baccin da take yi, ya riƙe hannunta suka fice cikin duhun safiyar nan. Tafiya suke yi lungu da sako tiryan tiryan har suka doshi hanyar da za ta kai su bayan gari. Tun tana iya tafiyar cikin daɗin rai har ta fara gajiya, ya saba ta a kafaɗa yana toshe hanci saboda babban buƙatarsa kawai ya sami isa inda yake da burin kaiwa domin ya aiwatar da nufinsa ya juyo tun kafin tsautsayi ya sa wani ya gan shi, saboda tabbacin da yake da shi akan wannan ce hanya mafi sauƙi da zai rabu da ita ba tare da wani tarnaƙi ba. Dan a wurinsa gara kasadar da yake ƙoƙarin yi da bala'in Salamatu ko boran da za ta yi masa akan zaman da za ta yi a cikin gidansu. Tafiya yake yi a wahalce saboda gajiyar da ya yi bayan warin da ya gama galabaitar da shi, duk da ƙoƙarin kawar da kansa da yake yi, kai tsaye gadar Maiwa ya nufa wacce ke tsakanin Kafin Madaki da Ningi. Sai da ya gangara daidai bakin kogin sannan ya ajiye ta yana sauke numfashin wahala. Cikin wata sarƙaƙƙiyar murya ya ce da ita, "Kina son ganin mamanki ko?" Ta ɗaga masa kai da sauri tana saka hannunta a baki. Cike da jin daɗin hakan ya sake cewa, "Yauwa, to ki jira ni a nan, yanzun nan za ta zo ta tafi da ke, kin ji? Ai kina so ki koma gidanku ko?" Ta sake ɗaga masa kai, "To bari na sha ruwa, yanzun nan zan dawo. Idan bata zo ba ni zan dawo na tafi da ke, kin ji? Ki tsaya a nan gurin kada ki je ko ina." Da haka ya silale ya bar wurin yana ci gaba da yi mata kashedin kada ta Bar wurin nan ta jira shi har sai ya dawo. Maryam ta tsaya tana waige-waige, babu komai a wurin sai duhun ciyayin da suka zagaye kogin. Tun tana tsaye har ta gaji ta zauna tana kallon ruwan da ke ta hauka, sai yayi sama ya dawo ƙasa yana ƙugi idan zai wuce saboda yawan da yayi sanadin ruwan da aka yi cikin dare kamar da bakin ƙwarya. Sanyin da ta ji ya taɓa hannunta ya sa ta yi hanzarin janye shi. Tana kallon abin da ke ƙoƙarin hawa jikinta ba tare ta yi motsin kirki ba. Kumurcin maciji ne ya shiga zagaye jikinta, kore shar da shi bulbul, alamun ya ci ya ƙoshi. Shiru kawai ta yi tana sauraron tafiyar da yake yi, tsoro ya shige ta, baki ta yage iya ƙarfinta ta fashe da kuka. Kukan da take yi cikin zazzakar muryarta ta karaɗe wurin baki ɗaya. A hankali ya fara sauka a jikin nata yana sulalewa ƙasa har ya shige cikin koren ciyayin ya ɓace wa ganinta. Da sauri ta miƙe ta nufi bakin ruwan da yake ta wucewa da gudu har lokacin. Ƙafarta ta jefa a hankali, ta ji ta jingine da yashin da ke kwance a cikin kogin. Sha'awar shiga ruwan ne ya shige ta, kasancewar ko a gida ruwa abokin wasanta ne. Murmushi ne akan fuskar ta. Ta ƙara saka ɗaya ƙafar ta cike da tsautsayi, ruwan ya fusge ta ta faɗa ciki. Ihu mai ƙarfi ta fasa, amma babu mai jin ta balle ya kawo mata agaji. Ruwan ne ya ci gaba da gudu tare da ita, sai ta yi sama a dawo da ita ƙasa. Tun tana jin abin da ke faruwa har ta daina gane komai. Tafe suke akan wata ƙaramar gada suna hira, cike da ƙudurin halartar ɗaurin auren wani abokinsu da ke kusa da garin. Kasancewar kogin ne kaɗai ya yi wa garinsu tsakani, hakan ya sa dole sai an hau gadar kafin su isa garin da za su je ɗaurin auren. Tun kafin su hau gadar, Aminu ya tsinto duwatsu ya riƙe a hannunsa, suna kaiwa tsakiyar gadar ya dinga jefa dutsen ɗaya bayan ɗaya a cikin ruwan da yake tozo. Bayan kumfar da ruwan yake yi, harshen ruwan ma tamkar zai laso itacen da ke shimfiɗe a jikin gadar. Amma a haka yake jefa duwatsun suna faɗawa cikin ruwan cike da shauƙi da jin daɗin yanayin. Gab da sauka daga gadar, idan Nura ya kai inda take a yashi a gefen kogi. Murje idanuwansa ya fara yi, sannan ya ƙara masa ƙarfin gani tare da zira mata ido ƙuri domin ya gano tabbacin abin da idanuwan nasa suke hango masa, da wanda zuciyarsa take ƙoƙarin sanar da shi tun a kallon farko da ya yi wa wurin. Leƙen ƙasan kogin ya dinga yi da zummar gano mutum ce ko aljana. Aminu har ya yi gaba ya waigo, idansa akan Nura cike da ƙaguwarsu isa inda suka nufa. Haba Nura, me kuma ka tsaya kallo a nan sai ka ce bakon ganin kogi? Ya fito shi Nuran yayi da hannu kafin ya ce, zo ka ga abin mamakin da nake gani. Cikin sauri Aminu ya koma inda yake, shi ma ya leƙa kansa cike da ɗokin ganin abin da Nuran yake son nuna masa. Kansa ya ɗago bayan ya buga guntun tsaki yana cewa, to ni ban ga komai ba, banda ruwan da ke gudu kamar an koro shi. Idan zaka zo mu tafi ka zo mu je, idan kuma kallon ruwan kake sha'awa to gaskiya zan yi gaba ka tarar da ni. Da hanzari Nura ya cafke bayan rigarsa yana faɗin, wallahi mutum ce, duba ka gani da kyau, ga yarinya can a gefen kogi. Yana maganar yayi hanzarin sauka gadar da gudu, sannan ya zagaya ta inda zai isa wurin ta kai tsaye. Aminu ma ya bi bayansa cike da mamakin abin da ya ji Nuran ya faɗa. Sai dai tun kafin ya isa wurin ya fara salati saboda ganin yarinyar langabe a hannun Nura tamkar matacciya. Hannu ya ɗora a ka bayan ya zaro ido, jikinsa yana tsima tamkar ya zura da gudu saboda bala'in tsoron da ya shige shi, cike da fargabar kada azalta rufto musu a bisa tsautsayi. Sai da ya haɗiye wani dunƙulallen yawu ya wuce maƙogaransa muƙut, sannan ya samu kuzarin sauke hannun da ya ɗora a ka yana ja da baya. Da yatsa ya dinga nuna Nura kafin ya samu zarafin cewa, ajiye ta nan inda ka ganta, wallahi ni dai babu ruwana, ni kaga tafiyata, duk abin da ya biyo bayan hakan kada ka zargi kowa sai kanka. Aminu ya juya ya bar Nura riƙe da yarinya a hannunsa tamkar mutum mutumi. Ajiye ta yi a hankali sannan ya juya da nufin barin wurin kamar yadda Aminu ya yi masa umarni. Amma taku ɗaya biyu ya ji yarinyar ta fara tari. A ɗari ya juyo tare da ƙura mata idanu, ganin da gaske motsin take yi ya kwala wa Aminu kira yana faɗin, Aminu dawo ka gani, ashe bata mutu ba. Nura ya koma inda take cikin gaggawa ya dinga tausa mata cikinta, ruwan yana fitowa daga bakinta da hanci duka. Sannan ya fara ƙoƙarin ɗaukar ta a daidai lokacin da Aminu ya dawo wurin. Cikin sauri ya bi ta gefensa yana faɗin, zo mu kai ta gida, ko akwai wani taimakon da kakala za ta yi mata. Daga haka bai jira komai ba ya haye gadar gudu gudu sauri sauri ya koma inda suka fito, ya bar Aminu da kallonsa cike da takaicin wautarsa a wasu lokutan. Tsaki ya ja mai sauti sannan ya girgiza kansa a kofile ya nufi garin da suka yi ɗamarar zuwa tun farko, zuciyarsa cike da fargabar abokin nasa ya taka sawun ɓarawo bai sani ba. Gudun a ce wasu ne suka jefar da ita bayan sun yi ƙudurin kashe ta Allah bai nufa ba. Garin tsautsayinsa kaddara ta rufta da shi a ɗora masa jangon, domin Hausawa sun daɗe da gano matsalar wacce suka yi wa taken na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda ɓarawo. Kakale, don Allah ki Ki kula da yarinyar nan kafin na dawo, saboda jikina yana bani iyayenta suna can suna neman ta a duk inda suke. Idan na dawo sai mu kai ta gidan hakimi, shi zai fi mu sanin yadda za a nemo iyayenta. Zancen Nura kenan a lokacin da ya kawo yarinyar ɗakin kakarsa bayan ya yi mata agajin gaggawa ta samu kanta. Sai dai tambayar duniya sun yi mata akan ta faɗa musu ko sunanta, amma ko kanzil bata ce da su ba. Hakan yasa suka yi zargin ko kurma ce ba ta ji, balle ta yi magana da bakinta. Ajiyar zuciya Kakale ta sauke bayan fitar Nura, saboda zuciyarta ko kaɗan bata gamsu da ajiyar yarinyar nan ba. Hakan yasa ta rufe zanin ta ta damƙo hannun yarinyar suka nufi gidan hakimin garinsu. Kasancewar akwai zumunci a tsakani, har cikin gidansa take shiga. A nan aka kira mata shi ya shigo suka gaisa, ta gabatar masa da yarinyar da bayanin yadda aka yi Nura suka tsince ta. Shiru hakimin yayi na ɗan lokaci kafin ya magantu ya ce, babu damuwa inna, za mu saka cigiya lungu da saƙo a duk inda iyayenta suke, da yardar Allah za a gano su, amma ki riƙe ta a hannunki har lokacin da aka sami iyayen nata. Kaka labaran taso ba ta dawo da yarinyar tana surutai saboda tsoron a ce rashin gaskiya wasu suka shuka mata, kaddara ta sa a juya laifin kan jikanta ƙwaya ɗaya tala duniya. Fura ta zuba mata cike da kwanon sha, kafin ka ce me yarinyar ta tayar da kwanon kaf. Cike da mamaki Kakale ta dinga kallon ta tana kallon kwanon ba tare ta ce komai ba, ta ɗauke kwanon ta wanke. Tagumi ta ya gindin bishiyar darbejiya bayan ta zauna tana satar kallon yarinyar jefi-jefi saboda ta bingire a inda ta sha furar tana ta sharar baccin ta har da munshari. Tozon da ta gani a bayanta shine abin da ya fi ɗaukar hankalinta. Kuma shi ta ƙurawa kallo kafin zuciyarta ta ɗarsa mata son ganin ko menene. Da azama ta miƙe jikinta yana rawa ta isa inda yarinyar ke kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine salatin da ta farta jikinta yana rawa saboda ganin abin da ta jima bata yi tozali da shi ba tsawon rayuwarta. Kusumbi nake gani yanzu, me kusumbi Nura ya kawo mana? Zancen da take yi kenan cikin tashin hankali tamkar tana yi da wani. Ƙara buɗe bayan yarinyar ta yi tana shafa gashin kusumbin da busasshen hannunta wanda kantar daka ya gama sandare fatar. Cap ɗijan lallai da kallo a garin nan. Komawa ta yi saman manyan saye itacen darbejiya ta zauna. Sannan ta jingina bayanta jikin itacen tana tunanin yadda za su yi da yarinyar nan, saboda ta jima da sanin tsatsauran binciken sirrin da ake yi wa hakimi a cikin garin, wanda ta ji labarin komai da dalilinsa a majiya mai tushe. Hakan yasa inda aka yi sabuwar haihuwa sai ya tura wakilansa an dubo masa bayan jinjiri ko jinjirar, gudun kaddara ta rufto masa a samu mai kusumbi a garinsa. Maraice Sakaliya suka shigo gidan, dukkaninsu idansa akan yarinyar wacce ke cin rama da garin kwaki, sai ruwa a gefenta tana korawa duk lokacin da ta buƙata. Aminu ne ya fara samun wuri ya zauna, idansa akan Kakale ya gaishe ta. Ta amsa tana ɗaure fuska tare da kaiwa Nura harara. Nuran ma ya samu wuri ya zauna, fuskarsa ɗauke da dariya, domin sarai ya gano manufar kallon da Kakalan take aiko masa. Kafin ta yi magana ya riga ta da cewa, haba Kakale, me yayi zafi shi ba wuta ba. Sannu da hanya ya dace ki fara yi mana, ya fi ki tarbe mu da fuskar shanu. Bayan kallon da kike aiko min kamar wanda aka ce da ke yayi kisan kai. Ai gara kisan kai da abin da ka aikata mana Nura, domin wannan yarinyar da kake gani ba ni da kai ba, duk wani mahalukin da ke garin nan matsalar ta za ta shafe shi. Don haka tun wuri sawunka a likafa kamar da ita inda ka ɗauko ta, tun kafin mutanen gari su hankalta da ita su kai wa hakimi rahoto. Ban gane inda zancen ki ya dosa ba Kakale, shi yasa wani lokacin na fi sha'awar yi miki shiru akan mu yi magana, saboda ba kya fitowa a mutum sai kin gama zagaye da zance. Kuma na sha faɗa miki ki daina min irin haka, amma kai shashashan banza, rufe min bakinka. Ina ji dai ko uwarka bata fi ni iya magana ba balle ubanka ko? To tunda zancen kake so, yarinyar nan da ka kawo mana a gida kusumbi ne da ita, don haka ka san yanda zaka yi ka mayar da ita inda ka tsinto ta tun kafin duhun dare ya shafe na yammaci. Kusumbi, tabbas kusumbi gare ta, idan kuna musu kuma ku buɗe bayan ta ku ga zahiri. Ta ƙare maganar tana jinjina kai tare da ƙarewa yarinyar kallo kafin fuskar ta ta bayyana abin da ke zuciyarta, wanda alamunta ya nuna duk wanda za a yi sai dai a yi. Aminu ne ya fara sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, sai na ce ya bar ta inda ya ganta, amma yayi kunnen uwar shegu da magana ta. To yanzu sai ka san yanda za ka yi da ita, tunda wuƙa da nama duka suna hannunka, kuma wallahi kada ka sa sunana a cikin waɗanda suka tsince ta, domin babu hannuna a kwance zanin mahaukaciya a lungu. Aminu ya yi wa Kakale sallama ya fice, ya bar Nura da Kakale jingun jingum suna kallon yarinyar wacce take cin abincinta har lokacin kamar bata san wainar da ake toyawa ba. Sai da ta ga Nura ya nufo ta sannan ta fashe da kuka cikin zazzakar muryarta mai kama da busar sarewa. Sandarewa yayi a gurin tamkar an dasa shi, yayin da Kakale ta zaro idanu tamkar wata tsohuwar mujiya saboda tsabar mamakin ƙarar sautin da yake fitowa daga bakinta da sunan kuka. Da sassarfa Kakale ta iso gabanta tana faɗin, "Oh Allah ƙadiran ala Man yasha'u. Kallo ta kai wa fuskar Nura tana faɗin, anya Nura, yarinyar nan ba diyar 'yan ruwa bace ka kwaso mana ita kuwa? Sai a lokacin ne ya samu damar motsa jikinsa, sannan ya fashe da dariya har da riƙe ciki kafin ya isa gaban yarinyar, wacce ganin sa gabanta ya sa ta ƙara fashewa da wani sabon kuka. A ƙarshe ma miƙewa ta yi da gudu ta shige jikin Kakale, tana ƙoƙarin ɓoyewa cikin zaninta, kuma har lokacin tana rera kukanta cikin muryarta mai shiga jiki. Sallamar hakimi da suka ji a ƙofar gidan yasa suka kai kallon akan ƙyauren gadon kararsu wanda aka yi ƙofar shiga gidan a tsakanin katangan ƙasar da aka zagaye faɗin gidan. Inna, hakimi ne ya zo wurinki, to faɗa masa ya shigo, sarkin makaɗa. Nura kam ransa a ɓace yake da Kakale, ya aka yi suka san da zuwan yarinyar nan? Kafin ta bashi amsa, hakimi da sarkin makaɗa suka shigo gidan. Idan hakimi akan yarinyar da ke jikin Kakale har lokacin tana rukunkume da ita tana shashshekar kuka. Sarkin makaɗa ya riƙo hannunta yana faɗin, taho yarinya, dama ke kika kawo mu. Babu musu ko ta bishi. Hakimi ya fara gyaran murya, sannan ya gyara tsayuwarsa ya ce, hakika inna, yarinyar nan abar tausayi ce, sai dai kuma zaman mu da ita a cikin garin nan akwai gagarumar matsala, saboda labarin kusumbin da take ɗauke da shi ya zo min har gida. Don haka zan tafi da ita yanzun nan, ba sai an jima ba. Idan Allah ya kai mu gobe da safiya, zan tayar da ɗan Inno ya mika ta hannun jami'an tsaron da ke cikin garin Bauchi. A can za a saka cigiyar iyayenta cikin rediyo domin su yi saurin gano inda za su je su karɓi ɗiyarsu. Hakan yayi gaskiya. A nan ko cigiyar aka yi ma ba lallai ne a gano garin nan cikin sauƙi ba. Sarkin makaɗa ya ƙare maganar yana jinjina kai tare da damƙe hannun yarinyar kamar wacce ake shirin ƙwacewa a hannunsa. Kakale bata ja da tsauri ba, don dama can neman hanyar da za ta ingiza ƙeyar da take yi tamkar mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Idan ɗan Inno zai tafi, zan raka shi. Nura yayi hanzarin faɗin maganar a daidai lokacin da suka juya za su bar gidan. Hakimi ya juyo fuskarsa a haɗe ya ce, ba sai ka je ba, shi kaɗai ya isa tafiyar. Haka ne hakimin hakiman masarautar Bauchi. Kai Nura, ka yi haƙuri, don wata tafiyar ba ta buƙatar gayya. Nura bai iya cewa komai ba har suka fita da yarinyar. Sannan ya samu magantuwa domin ya fashe rababban kwan da ya yi masa ƙaba a ciki. A gaskiya inna, ban ji daɗin da suka tafi da yarinyar nan ba. Ta ce, sai ka bi suka dawo da ita, dama kai ka tsinto ta ai. Tana ƙare faɗin haka ta bar wurin. Ya bi ta cikin sanyin jiki da na murya ya ce, ni fa na kasa nutsuwa da karɓar yarinyar nan Kakale. Idan gaskiya ne, me zai hana a yi tafiyan nan da ni a yi komai a gabana? Ka san hanyar gidansa ai, ka bi shi ka sanar da shi mana, kai baka yarda da su ba. Bai ce da ita komai ba. Ya samu wuri ya zauna, ya ciro wayarsa aljihu, ya kamo hotunan yarinyar da ya ɗauka tun tana halin suma kafin ta farfaɗo, da wanda take zaune sanye da hijabinta. Bayan Kakale ta yi nasarar dawo da ita cikin hayyacinta, a ransa ya ci alwashin gobe zai bi sawun su ɗan Inno domin ya ga inda zai kai yarinyar mutane. Muryar Kakale ya ji a cikin kunnuwansa tana faɗin, da ka san dalilin da yasa ake son ta bar garin nan, da baka yi gangancin kawo ta cikin garin nan ba. To sai ki sanar da ni dalilin ko wannan ne kuma baka isa ba. Cike da jin haushi ya ce, Allah dai yana kallon dukkan wanda ya cuci diyar mutane. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za